Al-muqamatu sadisatu al-maraghiya, muqama ta shidda, tu'rafu bil maraghiya. Rawal Haris ibn Hammam, Harisu ɗan mai himma ya yi riwaya, ƙala ya ce, halartu, na halarci diwanan nazari, labarari, wace state library, wurin abin nan, wurin ajiye littattafai, ɗakin ajiyar littattafai. Wa qad jara bihi zikrul balagati, ambaton balaga ya gudana a wannan wuri. Fa a jama'a, ya tara man hadara, wanda ya halarto shi wannan labarari, min fursani, na farisawan, wai dawakin shine fursanu, zarumawan alyara'ati, alƙalumma, wa arbabu, ma'abuta albara'ati, fasaha, ga rubutu ga fasaha sun haɗu ana tattauna matsaloli. Sai ka ce ala annahu, yadda al'amari yake, man yunaqib, wanda ka tsarkakewa, yuharriru wa yuhazzib, wanda ka tace al-insha'a, insha'i, waya tasarrafa, ya juya, fihi, ciki ne, kai fa sha'a, duk wanda ya so, lam yabqa, da yake bi ba, duk mallamai sun kare. Kamar yanzu mutum ya ce ina sakwata babu mallamai, ce mi ya ce su mallam bai sun tai, su liman shehu sun kare, su Dr. Junaidu sun kare, su mallam Hussein Kowa Atiku sun kare, ga malamai ya tai mali sai su malam Muhammadu Gwandu sun kare. Ya ce la yanzu ilimi da shi ke babu shi. Haka aka yi. Wala halafa ba'da salaf, ba wani abin da ya maye bayan salafu sun kare, ba wanda ya maye man yaftadi, wanda ka iya ƙaƙa ɗariƙatan, hanya garra'a, wanda an mai kyau, hasana wadiha, wanda an bayyananna, babu shi. Aw yaftari'u, ko shi ƙaƙa, ka gane, risalatan, takarda, azra'a, wadda an budurwa, bikira, wadda an budurwa, ya zai in yayi shi ɗaya taɓa yanta. Azra'a, abin da aka ce da wadda an budurwa, ma'ana budurwa, bisa aka ce mata budurwa bikiru, dan wani bai taɓa mu'amalar miji da mace ba da ita in ba mijinta ba, ka gane, shi yasa aka ce mata budurwa. To wanda ya zai towa da ita takarda wadda wani bai taɓa yanta ba in ba shi ba, sun ƙare. Wa annal muflak, haƙiƙa mai fasaha, min kutta da cikin marubutan hadal awani, wannan lokaci, almutamakkil, mai samuwa, min azimati, da garbamin din albayani, bayani, kal iyali, a iyali, shi ma jayi ake da shi inda an kace yayi, ka gane, al awail, bisa ga na farko, ana magana na farko ba a ko magana su. Walau malaka, koda ya mallaki fasaha, Sahabana Wa'ilin, malamin nan mashhuri, sha'iri na mashhuri bil fasaha wal huduba, ga huduba ga fasaha. To ko irin Sahabana dan Wa'il yanzu, wallahi na gaba dai sun yi gaba an ce ba shi sanda shi faɗin haka akwai magana. Wa kana bil majlisi kahalun jalis, kahalun, wani dattijo, jalisun, wanda azzaune, fil hashiyati, gehen jama'a, an yi da'ira haka, shi ko ya koma da can gehe ya zauna, yana zaune inda mawaƙi fil hashiyati, gun wurin zaman barori. Ka diba ka gani bi bambancin rubutun ga alhashiyati, alhashiyata gehen jama'a, ka gane, jalisun fil hashiyati, gehen jama'a, inda mawaƙifi, gun zaman, alhashiyata, barori. Kalmomin guda ne, amma wanga hashiya gehen jama'a, hashiya barori. To bisa an ka ce ma alhashiya ya zambara, don ko bara a gehen jama'a shi ka shi kai ne wanda abbara in manya suka zo nan, ko daga gani gehen jama'a, shi a matsayin lebaran su daga kai koyace tashi kaɗa shayi, kaɗa Lipton, tashi muna kaza, ehe. Don haka lebar ke. To fa kana, ya zama, kullama shaddal qaum, ko shi mutane suka nisanta, fi shauɗihim, ga hogensu, wa nasaru, suka watsa, al'ajawata, dabino mai kyawu, wannan jawata, da na jawa mara kyau, ko mu ce mai menu, kamar yan goro ka ce an ce menu, irin ɗan goron nan ɗan cito. To muna iya cewa kuma al'ajawata ajawa, wannan jawata da kamaila wanda an mara kyawu, ka gane, min dauɗihim, cikin burgaminsu. Ko shi ga an saka magana cikin baki, An sako ta, shine burgami, an hidda magana, an watsu magana mai kyau da mara kyau. Yana nan zamne, yunabbi'u taharuzu ɗarfi, taharuzu turo ɗarfihi gani nai, yunabbi'u shina ba da labari, wa tashamuhu da tashin anfihi hanci ne, annahu shi wa mutumin ga muhuran biqon, wanda ya turo idanu na liyan ba a ya zabura zai haka magana shi kason shi. Wa mujarrammizun, wanda ya takura na ya haɗe wuri guda, ka gane, wato mutajarrammizun, mujarrammizun, sai ya mutu zai miƙe alba a gaba da yayin wani zaki kai. Wa nabizun, wanda ya gurwana ya bi yana da annibal halbayya. Wa rabidun, mahalbi ne ya bi yana neman annibal halbayya. Falamma nusilatil kana'ib, sadda an ka mai da kwaruruwa cikin baka, kowa ya shiru, an ka ban magana. Wa fa'atis saka'in, natsuwa ta dawo. Wa rakadatis za'azi'u, guguwa ta kwanta. Wa kaffal munazi'u, mai jayayya ya kame baki ne. Wasa katar zamajiru, tsawatai suka yi shu. Wasa katal masjuru, wanda aka watsawa ya yi shu, wa zajiru da mai tsawa. A ƙabala sai ya fuskanto alal jama'ati, ga jama'a. Wa qala, ya ce laqad ji'tum shay'an idda, wallahi kun to da abin ban mamaki. Wa jirtum, kun karkace, anil qasdi, ga manufa, jiddan ƙwarai. Kai, yana kai ni na hakan ga. Wa azamtum, kun girmama, al'izama, kasusuwa, an rufa su daga ku. Yanzu su mallam wani sun ka mutu da su wani sun ka mutu, waɗannan ilimi ya tsaya gare su, babu kowa sai su. Da ɗan cika baki. Wa afattum, kun haihuwaye, fil maili, ga karkata, ila man fata, zuwa ga waɗanda sun ka kuce. Wa gamastum, kun nuce, jilakum, tsaranku, allazina, waɗannan da allidatu, haihuwa, lakum, ta tabbatar musu, fihim, a cikinsu. Waɗanda da an kaye ku tare da su, kuna ganin ba kowa na ba, wallahi kun walakanta su. Wa ma'ahum in aqadatil mawaddati, soyayya kuma ta kullu da ku da su. Anasitum, kun mance, ya jahabizatu, ya ku maƙeran annaqad, zinariya, wa muwazabati, masu hukuncin alhalli, walwalewa, wal aqdi, kulli, ma abin da dawarifu, sabbin alqara'u, hankula, abu sun ka hisse, sabbin yara matasa yan bana, irin su mallam Bashar, ga mutum da ɗan yin digiri ga kai ne, yana jin yanzu ya ƙare jami'a, a ce yanzu babu kowa, ƙismin lugga ya ƙare, a ce babu, ba a iya komi. Wa baraza fihi aljaza'u alal qarihi, wanda matashi gumrarre ya tsere bisa ga tsoho wanda ya daɗe, ga matasa suna ta wuce wanda suna gabata, minal ibarati, daga ibarori, al-muhaddaba, wato abin tsarkakewa. Sai mi? Wal isti'arati, da isti'arori, al-musta'azaba, abin daɗaɗawa, war rasail, da wasiƙu, al-muwashshaha, abin ƙawatawa, wal asaji, da saji'o'i, al-mustamliha, abin daɗaɗawa. Wa hallil qurama'i, shin ni ma an gaba gabata, idza an aman nazaru man hadara, in wanda ya halarta ya ni'imtar da dibi, gairul ma'ani, in ba ma'anoni ba, almadaruka, abin afkawa, ma almawari da matuzga, alma'aqulat, abin sa mada baibiya, ashawari da abin korewa, alma'asura, abin ruwaitowa, anhum, gare su, litaqadumi, don gabatar, almawalidi, haifayya, la litaqaddum, ba don gabatar, asadir, takowa ba, alal warid, bisa ga wanda ya dawo. Ai tsere rigan mu, rigan su haihuwar mu dai an kai, amma in banda shi, in mun kai magana ma, ai an yi magana ma yanzu ana ma magana su mallam wane. Wa inni la a'rafu al'ana, wallahi ni yanzu haka na san man iza ansha, wanda in yayi insha'i, ibtada'a aw ibtada'a, in ya ƙaƙa magana ko in ya kwari magana, washa, wallahi zai kawatar da mutane, zai kawatar su a duk hankalin kowa sai ya koma gare. Wa idza abbara, idan ya zo da ibara, ya taho da ibara, abba habbara, za shi kyautata. Wa in ashaba, idan ya tsawaita magana, a dalal kala, ya tsawaita magana, azhaba, zai ta yadda hankali. Wa idza aujaza, daga ijazi a ajaza, wallahi zai taƙaitar da hankali.
Wa in badaha, idan yayi barabayan magana, ka gane ko, idan yayi barabayan magana, shadaha, zai sanya ɗimuwa, wato zai sa hankalin mutum shi gushi. Wa mata tara'a, ko yaushe ya ƙaƙa magana, hara'a, zai hirgitarsuwa. Fa qala lahu nazuratud diwan, sai shugaban majalisa ya ce mai, wa ainu ula'ika al'ayan, shugaban wannan jama'a, man qari'u hazihi sifat, hazihi safati, wane ne mai kwankwasa as-safati, wannan walalin kankara? Wa qari'u, shugaban hazihi sifati, waɗanda sifofi, wai wani malami na kaka son musan kowanne yanzu kana zaɗa mana shi. Fa qala, sai ya ce mai, innahu, yadda al'amari shi, irnu majalika, abokin hirar kana, ka gane, wa qirnu jidalika, abokin jayayyar kana. Wa idza shi'ta, in kaso zaka wanga farulka hor najiban, zababbe, wada umujiba, ka kira mai karbawa. Duk wanda ka so ayi kacici kacici ko ayi mudali'a, sai shi to a gwada a gani. Litara ajiban, don ka gaban mamaki. Fa qala, sai ya ce lahu, gare shi, ya haza, ya kai wannan mutum, innal bugata, ya tsada, tsuntsuwa ya tsada, an santa, eh, ko ita suka ce ya sha bani ya tsada, akwai tsada ko ba mutanen ƙauye, eh, ya tsada na ganin bata kai ya sha bani ba.
Ƙaramar gaba.
Eh, to ita ya albugata ɗin nan, ya tsada da Allah ƙasanmu, la yastanzir, ba ta zama mai, ba ta zama shago. Ya tsada ƙasanmu wala ba ta zama shago, ma'ana kayi kaɗan na ƙwarai irin ka aka magana, aka yi magana cikin ƙasanmu. Wata mai rarrabewa inda na gun bainal fiddati, tsakanin azurfa, wal qaddati, da ƙarhi, mutum ya sirru mulasa ba ƙira. Yanzu mu da an aza muna gane ƙarhi, muna gane azurfa. Wa qalla man istahalafa, kuma la kaɗan na mutum ka gurba dawa lin dali don halbayya, fa halata shi tsira min da'i, daga ciwo al'ulala da wayan magani. A wusta asara, ko ya motsar da na ƙura al'imtihani, jarrabawa, wanda ya motsa ƙurar jarrabawa da wahala, falam yi kuza, ba a sa mai kwantso ba, bil imtihan, wajen jarrabawa. Wallahi da lokaci cika da ruwa, ma'ana kai ka ji kunya kai to haka nan a da a ko wallahi da kan sha wanga ya harbo mi, wanga ya harbo mi. Fala to ai kakka gitta illaka illan kafa lil mafali ga kunya yi ba za a yi in ka san akwai matsala kakka shigo. Wala tu'arid, kada ka kawo da kai, wala tu'rid, kada ka kai da kai, kada ka kawo da kai an nasahati, daga nasiha annasi, mai nasiha. Wa qala, sai ya ce, kullum ne ko wani mutum a arafu, shi an masani bi wasu da alamar kirhihi, kibiya ce, ka gane, wal qidahu bil kasri as-saham, kibiya in an kasara qidhu to an ana as-saham kibiya. To ko wani mutum shi ya san kibiya ce ƙyale ni. Wasa ya tafarran layl, wala yanzu dare zan sanu zai bayyana an subihi ga sahiyati. Fana jatil jama'at, jama'a ta gana fi ma yusbaru, ga abin da aka jarraba qalibuhu, kwadarko ne bihi da shi, wa yu'mad, wato ayinuhi fihi gare shi ta qalibuhu, juyashe shi, ma'ana suna da gangantu wanda zai fara harba mai magana. Fa qala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce, zaruhu, ku bashi, fi hissati, cikin rabona, wani wani haka bai tafi li armiyahu, don in jehe shi, bi hajar, da dukin qissati, qissata. Fa innaha, haqiqa ita, udlatu, mai wuya al uqad, kullita, wa mahakkina, a wurin gugar almuntaqad, bincike. Fa qalladu, sai suka rataya gare shi, shi wannan malamin, fi hadha al'amri, ga wannan al'amari, azza'amatu, da shugabanci. Suka bashi, to tun da kai a shugaba, mun nada ka shugaba, ka fara zuba mai tambayoyi. Sai suka rataye gare ta da irin ratayuwa alhawarij, hawarijawa ga Abana Ama, wanda ya bayyana zamanin Mus'ab dan Umair. Fa aqbala, sai ya fuskanto, alal kahali, ga dattijon nan, Wa qala, yace ilam, ka sani wa ba aka balaga ka kiran sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.